Kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka ɗau ɗawainiyar budurwanka tana makaranta. Kuskuren da za ka yi da nashina a rayuwanka shine ka ɗau ɗawainiyar budurwanka, ka ringa biya mata kuɗin makaranta, wai kai za ka aure ta. To wannan babban kuskure ne kuma gambling ne, caca ne. Yanda mata suke tunani da yanda muke tunani ya bambanta. You understand? Idan ka yi wa namiji alheri, ka tura shi makaranta, ya gama makaranta, ba zai manta da kai ba. To amma mata su suna da saurin mantuwa. Ita mace abin da ka yi mata yanzu, abin da ka yi mata da ta manta, me ka mata yanzu? Shi yasa za ka ga mutum ya yi wa mace komai a rayuwa, amma yanzu bai da shi, ta rabu da shi, ta koma gun wanda yake da shi. Ita yanzu me ka mata yanzu shine damuwanta. Me ka yi yanzu shine damuwanta. Me kake da shi yanzu shine damuwanta. Lokacin da mace ta tafi makaranta, tunanin da zai zo mata shine za ta fara gwada ka. Nan ta samu chance, maza za su ringa nema, za ta ringa gwada ka, ta ce yanzu kai kana da diploma ko kana da degree, yanzu za ta yi degree. Ita yanzu matsayinku zai zo ɗaya. Ita yanzu za ta ringa tunanin cewa tana neman mai masters ko kuma wanda yake da kuɗi, yanzu ta samu chance. Za ta ringa tunani kullum, za ta ringa gwada ka, waye ya fi ka wanda ya zo lokacin da take makaranta. Lokacin kuma she's open to everybody. Tunda tana makaranta ne, kowa zai yi mata magana. You understand? To kowa zai samu chance na yi mata magana. Za ka ga maza suna binta saboda me? Tana makaranta, kowa zai ganta, ta fita lecture wannan zai ganta, ta fita nan kowa zai ganta, kowa zai so a ce, especially tana da kyau, kowa zai yi ƙoƙari ya gaya mata magana. To a nan za ta samu dama ta zaɓi wanda take so. Kai kuma za ta ringa amfani da kai, kuɗin da kake tura mata. Za ta ji daɗin abin da kake mata, za ta ji daɗi, za ta ji daɗi, za ta yi maka godiya, amma ba za ta ringa jin ka a zuciya cewa a matsayin kai masoyinta ba ne. Za ta ringa kallon ka yanzu kai ka ɗauki ɗawainiyan babanta, alhamdulillah. Tunda dai ka ɗauki ɗawainiyan babanta yanzu, alhamdulillah. You understand? Za ta ringa yi maka. Daga farko shine halinta zai fara bayyana ne lokacin da ta fara yin nisa. Ta fara zuwa 200 level, za ga ta fara canjawa. Yadda take ɗaukan wayanka zai canja. Yadda take amsa maka call, yadda take baka girma zai canja. You understand? Kana biya mata kuɗi, ba ta fito da asalinta, asalin halinta ba. Tunda kana biya mata kuɗi, ba ta fito da shi ba. A hankali tana zuwa 300 level, tana zuwa 400. Lokacin da ta je 400 level, ta kusan gama makaranta. To a lokacin halinta zai fito. Tana tunanin yanzu ta gama makaranta, ba ta buƙatar ka kuma. Yanzu kuma za ka ga ta fara ƙirƙiro faɗa. Yanda take magana da kai ba tare da shakka ko tsoro, babu girmamawa, saboda yanzu tana tunanin cewa ta kai matsayin zama wani abu. To lokacin za ta yi creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Already ta samu wani, kai baka sani ba. Za ta yi creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita saboda ta yi ƙoƙarin rabuwa da kai. You understand? Tana tunanin yanzu ita ba ajinka ba ne. Tana tunanin cewa kai ka fi ajinta saboda me? Ta duba, ta yi compare and contrast cewa wanda take tare da shi yanzu ya fi ka komai. You understand? Maybe yanzu ta gama makaranta, ta karanta doctor ne, inda ta yi service ta haɗu da wani doctor ne. Za ta aure shi, tana tunanin cewa wannan doctor da ta haɗu da shi a gun aiki ya fi ka yanzu. Ita mace kullum, kamar yadda na gaya muku cewa wanda ya fi ka take bi. Kullum tana duba wanda ya fi ka ne. Kullum tana duba wanda ya fi ka. Wannan ya fi ka, to shi ke za ta koma gun shi. You understand? Wanda ya fi ka ne. So ka ringa tunanin cewa da zaran ka je neman yarinya, ka ji yarinya an ce maka za ta yi makaranta, ka ja baya. In dai ba za a baka dama ka aure ta ba, wallahi kar ka neme ta. In ba haka ba, za ka zo ka yi da nashina, za a yaudare ka, za a ci amananka. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je min subscribing ɗin YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.